Za ku ji yau ne ake gudanar da jana'iza ta ƙarshe kan gawar Papa Roma Francis. Sannan Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaddamar da sabon nau'in rigakafin cutar malaria a Mali. Kana hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce nan ba da jimawa ba jama'ar Sudan za su fara fama da matsananciyar yunwa. To madalla, yanzu kuma ga labarin bi da bi. Yayin da ake ci gaba da shirye-shiryen jana'izar Papa Roma Francis a yau Asabar, manyan jami'ai, sarakuna da kuma shugabannin ƙasashen duniya sun hallara a fadar Vatican don shaida yadda za a yi bankwana ta ƙarshe da gawar ta babban limamin addinin Kirista da ya mutu a Litinin ɗin da ta gabata. Tuni aka fara addu'o'in buɗe taron jana'iza a fadar St. Peter's Square don girmama gawar dattijan. Cikin waɗanda yanzu haka suka hallara a fadar Vatican daga ƙasashen duniya sama da 150, akwai shugaban Amurka Donald Trump, wanda aka sha gwagwarmaya da shi da Papa Roma lokacin da yake raye a sakamakon bambancin ra'ayinsu kan bakin haure. Bayanai sun ce daga mutuwar tsohon mai shekaru 88 zuwa yanzu, sama da mutane 250,000 ne suka yi wa gawarsa addu'a a fadar Vatican kai tsaye daga cikin al'ummar Kirista mabiya ɗariƙar Katolika da yake jagoranta su biliyan 1 da miliyan 400. Za a binne gawar mamacin ne a wajen adana gawarwakin masu amfani, wato masu mukamin Papa Roma da suka mutu da ke fadar St. Peter's Basilica da aka samar da ita tun karni na 16. Da misalin ƙarfe 10 na wannan safiya ne za a ɗaga akwatin gawar tsohon karo na ƙarshe abu da shi ta babbar ƙofar fadar Vatican, yayin da hakan ke alamta ficewa ta ƙarshe, kuma a dakata na ɗan lokaci inda magoya baya da mabiya za su ɗaga mata hannu don girmamawa ta ƙarshe kafin kuma a wuce da shi. Fayafayen bidiyo sun nuna yadda tuni kadinal sama da 200 suka jeru bisa mukaminsu a fadar ta Vatican don yi wa gawarsa addu'a ta ƙarshe da kuma miƙa ta ga Yesu Almasihu karo na ƙarshe. Sauran shugabannin ƙasashen da suka halarci jana'izar sun haɗar da ƙasashen Argentina da Faransa da Gabon, sai Jamus da Italiya da Philippines da Poland da kuma Ukraine, sai firaministocin ƙasashen Birtaniya da New Zealand da kuma mambobin gidajen sarautar Turai.
RFI.
Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙaddamar da sabon nau'in rigakafin cutar malaria mai suna R21 Matrix M a ƙasar Mali, a wani ɓangare na bikin ranar yaƙi da cutar ta zazzaɓin cizon sauro da ya gudana a jiya Juma'a. Da wannan ci gaba, Mali ta zama ƙasa ta 20 da aka ƙaddamar da irin wannan nau'in rigakafi a ƙoƙarin da ake yi na daƙile, wato na yaƙi da cutar baki ɗaya. A watan Afrilun da ya gabata ne, wato Afrilun 2019 ne, Majalisar Ɗinkin Duniya ta fara ƙaddamar da irin wannan nau'in rigakafi a ƙasar Malawi, kuma bayan wani lokaci aka tabbatar da raguwar cutar da kaso 75 cikin 100 a ƙasar. Hakan ne ya ba da ƙwarin gwiwar ci gaba da ƙaddamar da shi a ƙasashen duniya, musamman a Afirka da aka fi fama da cutar. Hukumar samar da abinci ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi gargaɗi game da ƙarancin abinci da ka iya jefa al'ummar Sudan cikin sabon tashin hankali bayan wanda suke fama da shi. Wannan gargaɗi ya biyo bayan ƙarancin abinci da hukumar ke fama da shi a sakamakon rashin kuɗaɗe da take fuskanta. Hukumar ta ce tun a makon da ya gabata ne abincin da take taimakawa 'yan gudun hijirar Sudan da shi ya ƙare a rumbunan adana abincinta na ƙasar. Ta ce ta sami ragin kuɗaɗe har dala miliyan 698 cikin miliyan 800 da ta buƙaci ƙasashe da cibiyoyi da suka saba bayar da kuɗaɗen tallafi su taimaka mata da su. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ƙarin mutane 11 suka mutu a sakamakon wani hari ta sama da dakarun RSF suka kai wani sansanin gudun hijira, kamar yadda gwamnan yankin ya tabbatar. To ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na RFI. Kotun kundin tsarin mulkin Gabon ta tabbatar da nasarar da Brice Clotaire, wato Oligui Nguema, ya samu a babban zaɓen ƙasar da ya gudana a baya-bayan nan. Kotun a rahoton ƙarshe kan tabbatar da sahihancin zaɓen da ta fitar ta ce Nguema ya sami kaso 94.85 cikin 100 na yawan ƙuri'un da aka kaɗa yayin zaɓen. Wannan mataki ya kawo ƙarshen shekaru 55 da iyalan gidan Bongo suka shafe suna mulkin ƙasar. Nguema ya sami shugabancin ƙasar ne bayan da ya amfani da ƙarfinsa na soja ya hamɓarar da gwamnatin Ali Bongo. Daga baya kuma ya tsaye zaɓe a matsayin farar hula, matakin da ya bashi nasara. Sai dai kuma masu sanya idanu kan zaɓen daga ƙetare na ganin cewa cike yake da magudi tun kafin ranar zaɓe, ganin yadda manyan 'yan adawa da suka tsaya takara suka riƙa janyewa ɗaya bayan ɗaya.
Yayin da waɗanda suka tsaya har ranar zaɓe kuma suka rasa cikakkiyar dama a rumfunan zaɓe.